Yau abin da ya kamata ga baki ɗaya mu fahimta shine da cewa akwai doka da ake kira Land Use Act na 1978, wato kenan doka na amfani da kasa ko doka na amfani da filaye. Wannan dokan abin da ta faɗa shine da cewa babu mutumin da yake iya mallakan fili, ko kuma da za a ce fili ko kasa nashi ne. Duk filayen da suke kowanne jiha duk na gwamna ne. Dokan da kuma yake Abuja na shugaban kasa ne. Shi shugaban kasan ko gwamnan ne ke iya ba da fili ga duk wanda ya dace a ba. Kuma duk wanda ya ba, ya ba shi ne a matsayin haya, ba wai ya ba shi ne ya zanto nashi har abada ba. Shi yasa idan muka duba duk ko C of O ko R of O din da ake ba da, wato takardan shaidar mallakar fili da ake ba da, za ka ga da cewa ana rubuta a ciki da cewa wannan filin an baka ne kimanin shekara 99, ba zai wuce hakan ba.
shaidar mallakar
Idan kuma ka kammala wannan wa'adin, dole kuma ta dawo zuwa ga gwamna ko ta dawo zuwa ga shugaban kasa. A nan Abuja ga misali, shugaban kasa ne ke da wannan ƙarfin ya ba da filaye, amma wannan ƙarfin kuma ya mika shi zuwa ga minista ta Abuja.
Abuja.
Yawwa. Don haka wannan shine abin da doka ya tanada. Idan kuma aka ba mutum wannan certificate din, akwai sharuɗan da suke a ciki, akwai ka'idodin da aka bayyana a ciki. Kuma idan ka ɗauka karanta, za ka ga da cewa ga misali za a ce wannan filin ana baka ne domin ka gina gida, ko domin ka gina asibiti, ko domin ka gina wani abu. Idan ga misali an baka fili ne ka gina gida, ka zo ka gina gidan mai, kaga shi minista na iya duba da cewa ai dalilin da yasa aka baka wannan filin ba shi ne ka amfani da shi ba, ana iya ƙwace shi. In ka duba R of O ko wannan C of O din ma, za ka ga da cewa an ce wannan ana baka ne domin ana son ka yi gini akan wannan filin daga yanzu zuwa shekara 1 ko 2 ko 3. Idan aka baka zuwa ga wannan lokacin ba ka yi ginin ba, shi wannan ministan da ya baka yana iya cewa to yanzu na ƙwace abuna, tun da dama sharadin da ya sa na baka shine ina son ka yi gini a kai, tun da baka gini ba, akwai wasu da suke iya gini, muna iya karɓa hannunka mu ba wasu. Hakan nan ma wannan harajin ta kamar haya da ake ba da, shi ma yana cikin kowanne certificate of occupancy da ka gani. Ana rubuta shi da cewa za ka biya wannan kuɗin hayan na wannan filin da aka baka. Idan kuma ka ki ka biya ko ka kasa biya, shi ministan Abuja, kamar inda sashe ta 28 na wannan doka ta amfani da filaye ya bashi, yana iya karɓan abunsa ya ce to tunda na baka kuma ka ki biyan wannan kuɗin hayan, kaga yana iya karɓan abuna na ba wani da yake yana bukatansa. Don haka idan muka duba doka, lallai doka ya ba minista na Abuja ƙarfin ya ƙwace abunsa tun da dama nashi ne, kuma dama shi ne ba a mutum ko kuma wani kamfani.
To haka ne, barista, yaya tsarin karɓar waɗannan abubuwa yake? Misali, tun daga kan waɗannan kuɗaɗe da za mutum zai dinga biya na hayan ƙasa da kuma wato karɓan filaye ko kuma ƙwace fili daga wajen mutum, wani tsari ake bi domin karɓa? Misali, kamar yadda ka ce in shekara ko 2 wanda minista ya bayar ko wani abu makamanci haka, in mutum bai gina ba za a karɓa. Sannan kuma akwai kuɗin haya, in mutum bai biya ba za a karɓa. Wanne tsari ake bi domin karɓa? Saboda mun sani cewa kamar mutum yanzu in na baka hayan gida, akwai tsare-tsare da doka ta tanadar kafin na zo ko na kore ka ko na ƙwace gidana ko wani abu makamanci haka. Su waɗannan guda biyun nan, wani tsari ne ake bi?
To idan ka duba wannan doka ta amfani da filaye, ya bayyana matakan da ya kamata shi wanda ya ba da filin Ko filayen ya ɗauka. Kuma abin da yake mahimmanci a ciki shine dole ya ba da shela ko kuma abin da ake cewa notice.
Notice, eh.
Zuwa ga waɗanda suka mallaki waɗannan filayen ko waɗanda shi ya ba waɗannan filayen da cewa to ga abin da kuka sabawa cikin ka'idodin da ya sa muka baku. Kuma idan ba ku yi gyara ba zuwa kamar wata 2, wata 3 ko wata 4, zan ƙwace abuna. To wannan notice din wajibi ne shi minista idan Abuja ne ko kuma gwamna a sauran jihohin ya ba da kafin ya iya karɓan wannan filin. Akwai kuma wasu a yanayi daban da shi minista ga misali ko gwamna na jiha ke iya ƙwace abinsa. Shi ne abin da ake cewa idan ya zanto for overriding public interest, wato idan ya zanto maslaha ne ga al'umma ga baki ɗaya. Ga misali yanzu idan mutum ya mallaki fili, ana ganin a za a gina hanya a nan, hanya kuma na kowa da kowa ne, ko za a gina asibiti ko wani abin da yake maslaha ne ga al'umma ga baki ɗaya, shi minista na iya cewa to wannan filin gaskiya ina son na ƙwace abuna domin maslaha ne ga jama'a ga baki ɗaya. Amma kuma idan ya yi wannan, wajibi ne ya biya kuɗin diyya na duk wani abin da mutum ya gina a kai. Amma wannan wani bayani ne daban da yake bai da dangantaka da wannan magana ta biyan kuɗin haraji da mutane sun ƙi su biya. Na'am.
To haka ne, amma galibi waɗannan fulotai mutane suna zuba maƙudan kuɗi ne suka siya. Me yasa ake ɗorawa mutane waɗannan wahalhalun? Ma'ana, me yasa ake ɗora musu wahalar biyan kuɗi bayan sun riga sun cire kuɗaɗensu, sun je sun biya, sun siya waɗannan wajajen, kuma a ɗora musu wani wahala su dinga biyan waɗannan kuɗaɗe?
To maganan gaskiya, yawancin mutanen da suke samun filaye daga wajen minista ba wani biyan kuɗi suke sosai ba. Ba wani biyan kuɗi suke sosai ba. Idan ka ga misali, idan a ce an ba mutum, ga misali an ba shi fili a konan Jabi ga misali, ko an ba shi wajen plot mai mita kamar 2,500, kamar a ce 2500 square meters Za ka gan kwata-kwata abin da ake bukatan ya ba da kwata-kwata ba zai kai miliyan 20 ba.
Square meter.
Da yake shi karan kansa idan zai sayarwa wani, ai abin da zai sayar da wannan filin zai fi haka.
Zai fi haka.
Don hakan kusan kyauta ake ba da da filaye. Idan fili ya zo daga gwamna ko ya zo daga minista, mai samun wannan filin kusan kyauta ake bashi. Ba wai to abin da zai dinga biya kuɗin hayan ma da zai dinga biya ba wani kuɗi ne masu yawa ba. In ka je ka duba kwata-kwata wasu ba su fi 100,000 ba, 200,000, 300,000, ba wasu kudade ne masu yawa ba. Ga misali yanzu idan ni ina da fili ga misali, a ce a nan Jabi ga misali, in ka zo ka ce za ka saya, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Akwai filayen da yake sun kai biliyan. To masu samun waɗannan filayen daga minista kusan a ce ba su biyan komi ne, ba wani kuɗi da yawa suke biya ba, kusan kyauta ake ba su. Abin da ake buƙatar su dinga biya daga lokaci zuwa lokaci shi ne wannan kuɗi ta ground rent ko kuma wannan kuɗin ta hayan da za su dinga ba da, ba kuma wani kuɗi ne masu yawa ba.
To barista, wa aka ɗora alhakin karɓar waɗannan kuɗaɗe daga masu filaye ko kuma masu gidaje?
Minista. Kuma nan Abuja ga misali, in ka je AGIS, wato Abuja Geographic Information System, na ake biya. Duk wanda yake ya san ya mallaki fili yana iya zuwa wajen ya ce a bashi bill. Kuma idan aka buga bill ɗin zai ga menene ya biya, menene bai biya ba. Nan ake biya. Amma mai karɓan waɗannan kuɗaɗen shine minista ta Abuja, idan dai fili ne da yake cikin Abuja.
To yanzu za a iya cewa wannan bashi da wato mutane suke biya a halin yanzu da kuma waɗannan kuɗaɗe da suke biya, za a iya cewa a iya ƙwaryar birnin tarayya Abuja ne yanzu zuwa yanzu ake karɓan waɗannan kuɗaɗe, ko kuma har da wasu jihohi da wasu ƙananan hukumomi a ƙasar nan gaba ɗaya?
Eh, nan Abuja dai mun sani yanzu da cewa da wannan ministan ya zo, shi ne ya ba da sanarwa ya ce dama waɗanda aka ba filaye a baya sun san da cewa wajibi ne su biya. Idan ba su biya ba, shi zai ƙwace abinsa. Akwai wasu jihohin da yake ma ana biya, Amma wasu gwamnonin ba su damu ba, ko kuma ba su tuna wa mutanensu da cewa wajibi ne su biya. Amma a ko'ina, don yana cikin wannan doka ta amfani da fili ko filaye wanda na yi bayanin sa da yana ciki da cewa duk wanda aka ba fili wajibi ne ya biya. Amma shi gwamna ko shi minista, cikin son ransa, idan yana ganin shi na son ya yafe wa mutane, a babu matsala a ciki, don ƙarfin dama a hannunsa yake. Karfin na hannun gwamna ne ko kuma yana hannun a shi minista idan dai a nan Abuja ne.
Ne to barista, a ta fuskar doka, idan rashin biyan yana da alaka da sakaci na jami'an da ya kamata a ce su ne su karɓi wato waɗannan kuɗaɗe, ya dace a ɗauki matakin ladabtarwa ga waɗannan mutane da ba su biya ba?
To, idan ka dubi takardun da ake ba da na shaida, wato certificate of occupancy ko right of occupancy, za ka gani a ciki da cewa ba za a iya samun rauni ta fuskan gwamnati ba. Kai din da aka ba filin, ya kamata ka sani da cewa wajibi ne ka biya. Kamar mai karɓan haya ne, ga misali a ce yana da gida, ko kuma a ce kana da gida ka bani haya. A idan lokacin biya ya yi, ba sai ka zo ka tuna min ba, na san lokaci ya yi.
Haka eh.
Don haka ba zan ce kai mai gida kake da laifi ba. Ni da ban biya ba, ni ne ke da laifi. Don haka ba za a iya ce akwai sakaci ta wajen gwamnati ba ko ta wajen minista ba. Wanda dai za a iya samun sakaci a ta wajen nasa shine wanda aka ba wannan filin ya kuma ke biya.
Ya ƙi ya biya, haka.
To, abu da ya kamata mu sani shine da cewa idan za ka biya kuɗi, dole ka tabbatar ka biya wannan kuɗin, ko da ground rent ne, ko da bill ne, duk wani kuɗin za ka biya ga gwamnati, ba a zuwa a ba jami'ai hannu da hannu. Akwai abin da ake cewa Remita. Ana biya ne ta Remita. Kuma in ka samu wannan Remita number, dole ka je banki ka biya kuɗi. Idan aka baka receipt na wannan kuɗin da ka biya, sai ka kai shi AGIS, nan za a baka receipt. Wannan receipt din ne zai nuna da cewa ka biya wannan kuɗin da ake bukatan ka biya. Amma idan ka ɗauka ka ba wani ya sa aljuhun shi, kaga idan aka zo gobe aka ce baka biya ba, kai ne mai laifi. Yawwa, don hakan ya kamata mu kiyaye, ba a ba jami'ai kuɗi hannu ko ka tura cikin account su. Ana tura ne cikin account na gwamnati, kuma ana yin hakan ne ta Remita payment, haka ake kiran shi da Turanci, ban san ya ake kiran shi da Hausa ba.
To wani takardar shaida ne ko kuma wasu lambobin shaidar ba da izini mutum ya je ya biya wasu kuɗaɗe, wani abu makamancin haka. To barista, kamar yadda ɗazu ka fara magana, mutane wato sukan sayi fili haka sakaka, kuma sukan gudanar da rayuwarsu ba tare da tsaurara bincike ba. Wai yanzu mutum me ya kamata a ce ya yi a duk lokacin da yake so ko ya sayi fili ko kuma ya siya gida? Me ya kamata a ce ya duba kafin ya je ga siyan wannan gidan, a matsayin ku na lauyoyi wanda kuka san dokokin da ya kamata a ce mutum ya bi saboda gudun faɗawa wani matsala?
To, idan wani ya zo ya same ka ya ce yana da fili yana son ya sayar da shi, abu na farkon da za ka yi shine za ka yi bincike. Wannan binciken muna kiran shi search. Za ka yi bincike ne a FCDA, a AGIS, Abuja Geographic Information System. Kuma za ka rubuta musu ne wasika, kuma akwai kuɗin da za ka biya, ko 10,000 ko 20,000, ka ce su duba cikin system nasu. Su duba su tabbatar ma da cewa wannan filin da za ka saya ba ta da matsala. Su ne za su tabbatar ma da cewa mun duba, mun kuma tabbatar da cewa wane shine mai wannan filin, ba mu kuma bin shi bashi. Domin hakan kana iya zuwa ka siya wannan filin. Amma ba wai kawai mutum zai kawo ma takarda ya ce a yana da fili waje kaza kaza, ka ɗauki kuɗi ka bashi ba. Dole ka yi wannan binciken. Kuma za ka yi binciken ne a wajen a nan AGIS. In suka tabbatar ma da cewa wane a filin lafiya lau, babu matsala, a nan ne kana iya ci gaba ka siya wannan Akwai abubuwa da dama kuma da ya kamata mutum ya bincika.
Ka sai fili.
Kasa akwai waɗanda suke zuwa ma banki su je su rance kuɗi da takardar filin da Yawwa.
Daga wannan takarda.
Duk kuma dole ka bincika.
Don za ka iya samu wani an ba shi fili, ya riga ya ɗauke takardan, ya je banki ya ranci kuɗi, shi kuma na neman ka zo ka saya. In ka siya irin wannan filin, ka saya damuwa ne ko matsala.
Haka gida ma.
Haka gida ma. Don hakan yanzu aka siya fili ko gida ko wani abu makamancin hakan, dole ka yi bincike, bincike mai zurfi kafin ka saya.
Akwai me bambancin shaidar gida ko fili na R of O ko kuma C of O wanda ya kamata a ce mutane su sani?
To, abin da ya kamata mu sani, Abuja gabaki dai, gabaki dan Abuja, duk wani filin da ka gana Abuja na minista ne. Haka doka ta tanadar, na minista ne. A Abuja ga misali babu filin mai anguwa ko kuma a ce filin wani sarki. Idan mai anguwa ya baka fili ko a ce wani sarki ya baka fili, a wannan baka da aka yi gaskiya ba ta yi ba, domin minista na iya tashi gobe ya ce a wannan filin filin nawa ne, kuma ga wanda na ba, ba kai ya ba ba. Domin hakan yana da kyau mu kiyaye. Kuma abin da minista ke ba da shine right of occupancy. Kuma in ka dubi sharuɗan da suke ciki wannan right of occupancy din, za ka ga da cewa an ce wannan filin ana baka ne, ga kuɗin da za ka biya na bill, ga kuɗin da za ka biya na kuɗin hayan kasa, wato ground rent. A cikin wasu a gaya maka da cewa idan baka gama biyan waɗannan kuɗaɗen ba, ba za ka iya sayar da wannan filin ba, ba za ka iya karɓan rancen kuɗi da shi a banki ba da makamancin haka. Akwai sharuɗa da dama da aka rubuta a ciki. Sai bayan mutum ya kammala biyan bill shine minista zai zo ya bashi C of O, certificate of occupancy. Da an baka certificate of occupancy, abin da ake nufi wannan filin ka riga ka biya abubuwan da ya kamata ka biya, kuma filin ya zama naka. Amma ko bayan an baka C of O, certificate of occupancy, wajibi ne kuma ka dinga biyan ground rent, ka kuma bi duk wasu dokokin da suke a cikin wannan certificate of occupancy din. Idan ka ki ka bi wani cikin waɗannan dokokin, shi minista na iya karɓan abinsa.
To akwai ɓata gari da suke sai da filaye a yanzu, musamman ma a nan Abuja, waɗanda ake kira land grabbers ko kuma racketeers, wanda suke zuwa suna yin wato takaddu, suna ɗauko takaddu na filaye suna zuwa suna saidawa. Mutane mafiya yawanci wani lokuta ana sako ku a ciki, kamar wani wato wanda kake a matsayin lauyansa yana so ya siya fili, ana sako ku a ciki domin ku tsananta bincike ko ku mai ku yi bincike. Wasu lokutan sai ku ce filin nan bai shi da kyau, ba za a siya ba, ko kuma ku kawo wasu sharuɗa da za a yi bincike a wannan lokacin. A matsayin ku na lauyoyi, wanne irin hanyoyi ne kuke bi kuke tafiyar da irin waɗannan al'amura har kuke iya gano takarda ko kuma filin da ya kasance bai da inganci ko kuma filin da yake da inganci ga wanda kuke karewa wanda zai siya?
To kaga idan mutum ya zo ya ce zai siya fili, shi mai son ya sayar da filin dole ya nuna mana originals na da R of O don da minista ya bashi da kuma C of O. Kuma dole mutum ya rubuta wasika zuwa ga director na filaye, director lands na AGIS. Mutum ya ce yana applying ne a bincika masa idan filin nan na wane ne, idan kuma filin na da kyau. To a wannan lokacin za a ce shi wannan mai son ya sayar da filin ya kawo originals din, wato da R of O dan da minista ya bashi da C of O, domin su duba su tabbatar da cewa shi ne mai kyau, asalin wanda shi minista din ya ba da. Kaga idan ba shi ne ba, idan wasu ne suka je suka rubuta a baya suka wani abu a nan, dole za a gane.
Za a iya ganewa.
Idan kuma aka gane a nan, dole za a yaga shi. Don haka mu abin da muke yi kenan, idan wani ya zo ya ce zai sayi fili ko kuma wani ya ce zai sayar da, mu haka muke bincike. Kuma dole kafin ita AGIS ta ce wannan filin fili ne mai kyau, dole ita ma ta ce a kawo wannan original din da yake hannun wancan, a kawo su duba su tabbatar da cewa wannan original din daga ofisansu aka samu shi.
Akwai wani takarda, shaidar takarda da su AGIS suke bayarwa wanda zai tabbatar ma da cewa wannan mai kyau ne, ko kuma kawai in ka je search, kawai in aka duba pap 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 a kwamfuta a ce je ka biya, a filin nan mai kyau ne, ko akwai wani Abin da ake bayarwa?
Eh, suna ba da rahoto, wato muna kiran shi wato rahoto na bincike, muna kiran shi search report.
Search report.
Za su ba da report da yake shi director na filaye a wajen zai sa hannu ya tabbatar. Idan akwai wani matsala a ciki, za su rubuta ma a ciki a ce a wannan fili na da matsala. Za su rubuta ma a ciki.
A cikin search report ɗin kenan.
Eh, idan mai filin ya riga ya ranci kuɗi da shi, abinda muke kira mortgage, za a rubuta ma da cewa a wane fa wannan filin yana da mortgage. Idan ya riga ya sayarwa wani da shi can dama, za a rubuta ma da cewa wannan filin yanzu fa ba nashi ne ba, ga mai filin yanzu. Duk za a rubuta ma ka gani a ciki.
Haka ne. To daga ƙarshe barista, wani shawara ne kake da shi ga al'umma masu sauraron mu, musamman ma waɗanda ministan birnin tarayya Abuja yake bin su bashi, da waɗanda kuma suke ƙoƙarin siyan filaye, har ma da waɗanda yanzu aka ƙwace musu filayensu?
To ga waɗanda ba su biya kuɗin hayan filaye ba, wato ground rent, shawarar da zan ba su shine su tabbatar sun biya da wuri, domin wannan sharadi ne cikin sharuɗan da ya sa aka ba su waɗannan filayen. Idan kuma ba su biya ba, idan shi minista ya ƙwace abinsa, su ne masu laifi, wato shi minista bai da laifi. Sannan kuma waɗanda suke son su sayi filaye Abuja su kiyaye, su tabbatar da cewa sun yi bincike, bincike mai zurfi. Idan mutum ya zo ya ce ma zai sayar ma da fili, ya ce aka biya yanzu yanzu nan, aka ce ya baka lokaci ka yi bincikenka. Idan ka yi bincike ka gamsu, a wannan lokaci ne kana iya bashi kuɗi. Sannan kuma gabaki dai mu ya kamata mu sani da cewa mu ma muna da hakkin minista ya ba mu filaye. Wato mutum na iya zuwa AGIS ya ce a bashi form, ya nemi minista ya bashi fili. Dukkan mu muna da wannan right din mu je mu nemi filaye wajen minista. Don hakan kar mu dinga ganin da cewa ko wasu wasu ne. Babu mutumin da yake Abuja da yake bai iya zuwa ya rubuta ya ce, "Minista, ni ma ina bukatan fili, ina son na gina gida ne, ina son na gina makaranta ne, wajen aiki na ne."
fili,
Duk wani abu da kake so kana iya rubuta. Akwai filaye da yawa a Abuja da yake har yanzu minista bai ba da ba.
Ba wai an ware wasu mutane ba ne da cewa iya su za su iya ba. Kawai ko daga Kano kake ko daga Lagos kake, in dai ka zo Abuja kana da dokar ƙasa ta baka wannan damar.
Ta ba kowa daman ya samu fili daga minista. Don haka idan ka je ka cike fom din, za a ce ma ga abin da za ka kawo, ga abin da za ka kawo, ga abin da za ka biya. Kuma idan ka biya, ka bi, ka bi, ka bi, ka bi, ko minista bai baka yau ba, gobe yana iya baka. Amma kowa na da wannan hakkin ya samu kasa ko fili daga hannun
minista.
Minista.
Haka ne. To barista, mun gode da samun damar kasancewa tare da mu, da fatan nan gaba idan wata dama ta bayar aka gayyace ka, za ka zo domin tunatar da masu sauraro.